Baba, na shirya.
Niki.
Me?
Ki haƙuri da ban yi yadda ne miki ba, dan Allah ki haƙuri. Tun yanzu ya bayyana mu yan uwa ne, zamu iya dawowa daidai? Samsam ba zan ƙetare iyakata ba. Ba ma da ba barkwancin rashin da'a. Da yadda kika ce haka zan yi.
Shi da taimun a gida.
An gama.
Uma!
Sanni Niki.
Barka.
Yawwa.
Ya baki shigo ba.
Mama ce ta ce bai kamata na shiga bakan aure.
Yaya? Me kuma kake yi a nan?
Barka dai.
Me kake a nan?
Yaya, in mama ta neme ni ka ji da komai kaji? Mu je ko? Mu je.
To sai an jima.
Na ce ba? Na ce ba? Na ce!
Kin gama ne mu tafi?
Ban gama ba tukun. Ina magana suna ta banza da ni.
Haba dai. Miss, na ce ba?
Yallaɓai.
Na gode.
Madam.
Yallaɓai, wace ce wannan?
Yar uwata ce.
Oh.
Ah? Ya cikin sauƙi kake jan hankalinsu?
Abu mai sauƙi. Ta hanyar zaƙa kankare rayi. Ƙasa nake tara musu su kuma su faɗa. Shikenan.
Duka 'yan mata ba ɗaya suke ba. Wasu 'yan mata suna da ma'auni sama da na sauran 'yan mata. Gamsar da ma'aunin shi ke jan ra'ayinsu.
To lallai yanzu dole na baki falsafar kwikwiyo. A tunanowar mace samari kamar dakaru suke, amma kuma da ɗan kwikwiyo suke faɗawa soyayya. Kin taɓa lura? Za ki ga haɗaɗɗiya ta faɗa soyayya da ɗan jagaliya, sannan manyar karatu ta faɗa wa ɗan sahun baya?
Eh. Amma me yasa?
A dalilin iko, samari dole sai sun kasance a ƙasa da ajinki ne, shine zaki iya sawa su ji ba su cancance ki ba. A kowane minti ɗaya kina tuna musu su ba komai ba ne face linzami a hannunki. Shi ko dakara namiji ce miki zai fece, amma ba ɗan kwikwiyo ba. Shi ɗan halacci ne, haka zai ta miki ladabi saboda tsoron kada ki yi fatali da shi. Ungo, karɓi. Tunanin me kike yi?
Ina sa ran samun namiji ne mai ɗabi'u tamkar irin na Rama. Zan iya samun irin shi kuwa? Gaya mun, zan iya samu ko a'a?
Za ki iya samun shi, amma ta ya za mu tabbatar da hakan?
To amma me yasa ka bani wannan shirmen falsafar ɗan kwikwiyon? Hakan yasa na fara damuwa akan wani irin namiji zan samu.
Me ya faru ne?
Ka ƙyale ni.
Niki, zan iya cewa wani abu? Yau da safe ba kya son fita tare da ni. Amma kika fita, ba shirin cin abinci, kuma kika ci. Kin ce shi da taimaki a gida. Yanzu ƙarfe 10 kuma ga ma'ana. Abin da ba daidai ba ya faru? Bai faru ba ko? Rayuwa haka take Niki, ba abin da ke tafiya yadda aka tsara. Za ki haɗu da Rama ɗinki idan da rabo. Kuma in ƙaddarar ki ta nuna za ki samu wanda ya fi shi, to zancen Rama ya kau. Saboda haka kar ki roƙi Allah abin da kike so. Ki roƙe shi abin da ya fi zamowa alkhairi.
A Niki.
Sannu anti.
Uma.
Na'am.
Ga Niki ta zo.
Fatan kina lafiya?
Ina nan lafiya.
Niki.
Sannu, ga wata 'yar kyauta nan.
Na gode.
Kawo yana ina?
Yau Binod zai dawo. Ya tafi ya ɗauko shi.
Me? Wai Binod yau zai zo?
Eh, wai baka sani ba ne?
Na sani, me zai ajiye ni a gida? Oyo, na gama.
Baba, zan shigo da jakunkunan ciki.
Na mutu, na mutu, na mutu.
Ga Vinod ya zo, Lakshmi.
Na'am.
Gashi nan ya zo, gashi nan. Ah, ni yaushe kika zo?
Yanzu nan shigowa ta.
Ga yaro na Vinod daga Mumbai.
Barka.
Sannu.
Mama, na same ki lafiya?
Lafiya ƙalau. Je ka yi wanka, abinci na tafi.
Kai Biki. Ga Vinod yana zuwa. Oh!
Ya dai Biki, wannan baka rabu da shi ba ne?
Babban abokina ne fa.
Kuma na ji ka kammala digirin ka na biyu.
Kwarai.
Sai me ya rage?
Bayan biki zan fara zuwa ofishi.
Eh, za ka je dama. Dama na babanka ne, motar da baba ya bayar, kuɗin da baba ya bayar.